Da suka rabu su da suka ci gaba da rayuwa kuma suka cika wannan duniya din da jikokin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Waɗannan wato Imam Hassan wanda tsakaninsa da Imam Hussein watanni ne. Shi Imam Hussein an haife shi a cikin watan Rajab kenan ko abin Sha'aban aka haifi Imam Hussein alaihi salam. Shi kuma Imam Hassan an haife shi a cikin Ramadan. Kun ga tsakaninsu akwai watanni da yawa, amma sai a rinka kallon su kamar yan biyu ne. Shi yasa mu al'adar mu Hausa mu nan gurin idan aka haifi yan biyu sai a sa musu Hassan da Hussein. To duk sai ake kaddara cewa kamar su ma yan biyu ne, an haifi wannan yau, bayan yan mintuna kuma aka haifi wannan. To amma ba haka ba ne ba, tsakaninsu akwai watanni masu yawan gaske. Amma dai ana musu kallon kuma sun taso ne a matsayin kamar tsaran juna, sun taso kamar a matsayin sa'o'in juna. To Imam alaihi salam wanda ya kasance jika na farko wanda ake kiransa da Sibil Akbar, ma'ana babban jika na manzon Allah sallallahu alaihi, yana daga cikin wato shugabannin samarin gidan aljanna, wanda manzon Allah farko dai lokacin da aka haife shi, manzon Allah ya yi murna, ya yi farin ciki sosan gaske. Da aka haife shi sai da Zahra ta ce Amirul Muminin, to wani suna ka tanada masa? Sai Amirul Muminin ya ce ai ba zan yi rigayi manzon Allah ba, saboda haka bari in je manzon Allah shi zai sa masa suna. Ya je wajen manzon Allah, manzon Allah ya ce to shi ma ba zai rigayi Allah mai girma da buwaya ba, saboda haka shi ma yana sauraro Allah ta'ala ya sanya masa suna. Can sai ga mala'ika Jibril ya zo, yau manzon Allah sallama, ya gaishe da shi, ya ce bayan haka Allah ta'ala ya ce ka sanya wa ɗanka sunan ɗan gidan Harun mai suna Shubar, ka sanya masa wannan suna. To sai manzon Allah ya ce to ai Shubar wannan ni ba larabe ne, kuma mu a larabci ba mu da wannan sunan, ba ma mu san me take nufi ba, wannan na yaran su ne. To sai mala'ika Jibril ya ce Shibar ma'anansa shine Hassan, saboda haka ka sanya masa Hassan. To sai manzon Allah ya raɗa masa suna Hassan, ya tauna dabino a bakinsa ya sanya masa a cikin bakinsa. Sannan lokacin da aka haifi Imam Hassan an zo da shi a lulluɓe a cikin wato kyalle wanda yake ruwan ɗorawa, kyalle ruwan ɗorawa. Manzo Allah yana gani ya ce a cire wannan kyalle ɗin, a kawo farin kyalle a lulluɓe shi da shi. Saboda haka aka cire wannan kyalle aka lulluɓe shi da farin kyalle. To sai a cikin bayani sai ake cewa shi Imam Hassan da yake dama ƙarshen rayuwarsa zai ci guba ne, za a ba shi guba zai ci, kuma an ba shi wannan guba gaba ɗaya jikinsa zai yi yalo. Wannan shi ne dalilin da ya sa manzo Allah ya ce a cire masa wannan wato kyalle ɗin ruwan ɗorawa waɗanda aka lulluɓo shi da shi. Amma wannan ba yana nufin cewa duk kala ruwan ɗorawa ba a santa ba, ba haka yake nufi ba. Wannan kamar wata kususiya ce ta Imam Hassan alaihi salam, an gani. To saboda haka a matsayinsa na babban jika wanda ko manzon Allah yana son su ƙwarai da gaske da shi da Imam Hussein. Wata rana manzon Allah yana huɗuba a masallaci ranar Juma'a, yana kan mumbari yana huɗuba, sai ga Imam Hassan da shi da Imam Hussein sun taho. Lokacin suna, ba zan so in ce suna ƙanana ba, sai mu ce suna da ƙarancin shekaru. Suka taho suna ɗan wasanninsu. Manzo Allah yana hango su, yana cikin huɗuba fa, amma sai ya yanke wannan huɗuba ɗin, ya sauko daga kan mumbari, ya je kamo Imam Husaini a hannun hagu, ya kamo Imam Hassan a hannun dama, ya rungumo su, ya dawo kan mumbari ya ci gaba da huɗuba. Ya ce kada ku ga manzo Allah yana dawo kan mumbari sai ya ce lalle sadaqallahu alazim, inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Allah ya yi gaskiya. Ya ce lokacin da ina kan mumbari ina huɗu ba ban iya mallakan kaina ba, sai da na sauka na je na ɗauko waɗannan ‘ya'yan na saboda tsananin son da nake musu. Saboda haka manzo Allah yana tsananin son Imam Hassan da Imam Hussein. Kuma an ya zo a cikin ruwa Imam Hassan da Imam Hussein sukan zo, manzon Allah ya yi sujada yana sallah, Sai su zo su hau kan wuyan manzon Allah. Amma manzon Allah ba zai dago daga wannan sujada din ba har sai su da kansu sun sauka daga wuyansa tukuna, sannan zai dago. An gani, saboda tsananin san da manzon Allah yake musu. Wato san da manzon Allah yake musu ya wuce ka ce irin san ɗa da uba, ba irin wannan ba ne. Kamar yadda san da manzon Allah yake wa Sayyida Zahara ya wuce ka ce san ɗa da uba, ɗa da ƴarsa, ya wuce wannan. Saboda duk yanda ka kai ga san ƴarka, to ba za ka iya mata irin abin da manzon Allah yake mata ba. Wanda Sayyida Zahara in ta taho, manzon Allah in yana zaune miƙewa yake, yan zai miƙe ne, in ya miƙe kuma zai tattaki ya je ya taro ta. Tun tana ƙarama zai je ya taro ta, ya kamo hannunta. In ya kamo hannunta zai zo ya zaunar da ita a kujeran da yake zama, shi kuma ya zauna a gefe guda. Haka manzon Allah yake yi mata. Kaga wannan ai ya wuce ka ce san da yake tsakanin ɗa da kuma ƴarsa, ya wuce wannan. Saboda ko sarkin garinku yanzu ba zai wannan ba, saboda tsananin ko da ita kaɗai ya mallaka. Ba zai bai yana zaman fada ya ga ƴarsa ta taso ya tashi ya je tarbo ta kuma ya zaunar da ita akan kujerarsa. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake Sayyida Zahara ke. Kuma irin wannan san da yake Sayyida Zahara irin sa ne yake wa Imam Hassan da Imam Hussein alaihi salam. Sannan shi Imam Hassan an ce yayi kama da manzon Allah daga sama zuwa ainihin zuwa cibinsa. To sun yi kama exactly da manzon Allah. Shi kuma Imam Hussein daga nan abin da ya kasa shi kuma yayi kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk cikansu suna kama da manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan baya ga kama na halitta, to kuma suna da kama da manzon Allah a cikin ɗabi'u. Ɗabi'unsu irin na manzon Allah ne. Komi nasu, domin mi? Domin da manzon Allah ne ya tarbiyyantar da su. Tun suna ƙarami, suna ƙanana, ainihin babu ranan banza sai sun je gidan manzo sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah kusan mafi yawancin lokutan su yana tare da su, kuma yana kula da su, shi yake ba su tarbiyya. Don haka ne suka zama masu tarbiyya irin ta manzo sallallahu alaihi wasallama, ta fuskacin shaja'a din manzon Allah, ta fuskacin kyauta irin na manzon Allah, ta fuskacin haɗiye fishi irin na manzon Allah, da sauran duk kyawawan ɗabi'u irin na manzon Allah, to sun kwaikwayo irin waɗannan ɗabi'u ɗin. Hatta ta fuskacin shaja'a, a lokacin da aka je yaƙin Siffin, yaƙin Jamal afwan, ana cikin gumurzun wannan yaƙi din, sai Amirul Mu'minin ya ce, kun ga wannan yaƙin ba zai tsaya ba. Abin da zai sa wannan yaƙin ya tsaya abu ɗaya ne kawai. Wannan abin shine a sare wannan taguwan wadda Ummul Mu'minin take a kai, a sare kafafuwan. In aka sare ta ta faɗi, to shikenan yaƙi ya ƙare. Don haka sai Amirul Mu'minin ya kira ɗansa Muhammad bin Hanafiya, sai ce da shi, ka je ka sare ainihin ka soke taguwan da Aisha take a kai. In aka yi wannan to shikenan yaƙi ya ƙare. Saboda haka Muhammad bin Hanafiya ya ɗauki mashinsa ya tafi, ya je ya yi yaƙi, ya yaƙi, yaƙi, sai da ya je wajen ya kusa isa ga taguwan, sai ga kai ba zai iya ba. Saboda haka sai ya juyo. Da ya juyo sai Amirul Mu'minin ya ce masa, ya ka aiwatar da abin da aka saka? Sai ce, ka ya Amirul Mu'minin, na kasa. Imam Hassan yana gurin, sai Imam Hassan ya ce ba ni, sai ya karɓi mashi, ya shiga ya yaƙi, ya yaƙi, ya yaƙi, har ya kai ga wannan taguwan ya soke ta ta faɗi. Sannan Imam Hassan ya dawo wajen Amirul Mu'minina. Amirul Mu'minin ya ce masa ka, ya ce na aiwata. Sai shi Muhammad bin Hanafiya sai ke cewa, ah, ya aka kai kai ni kuma na kasa? To sai wani abu ɗan ƙaiƙayi ya shiga cikin ransa. To sai Amirul Mu'minin ne yake ce, ai babu mamaki, ai kai ɗan Ali ne, shi kuma ɗan manzan Allah ne.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
To kaga a nan gurin yana nuna me? Yana nuna abinda wannan mazmunin hadisin yake nuna shine manzon Allah ya fi Amirul Mu'minin na jarunta. Shi Muhammad bin Hanafiya ya gado Amirul Mu'minin, amma shi Imam Hassan ya gado manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka man duk irin jaruntakar Da ake faɗa ta Amirul Muminina, to manzon Allah ya fi shi jaruntaka. Shi yasa ma Amirul Muminina da kansa yake cewa in ana fagen fama, in yaƙi ya yaƙi, gumurzu ya gumurzu, mukan zo mu fake a bayan manzon Allah ne. Kalli jarunta ta Amirul Mu'minin. Amma in yaƙi ya yaƙi, gumurzu ya gumurzu, to sai su zo su ɓuya a bayan manzon Allah. A lokacin ba jarumi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi Imam Hassan dan manzon Allah. To Imam Hassan alaihi salam da ɗan uwansa Imam Husaini akwai ainihin wato ko bayanai da daman gaske wanda manzon Allah ya yi a kansu, wanda yake nuna cewa baya ga mahaifinsu da kuma mahaifinsu, to duk duniya babu kamar su. Duk duniya, ina ce duk duniya, ina nufin tun daga Adamu har zuwa ƙarshen duniya. Babu wani annabi, babu wani mursali da ya kai darajar waɗannan mutane, musamman ashabul kisa'i ɗin nan. In kuna karanta hadisin kisa'i za ku ji abin da hadisin ya kunsa, cewa Allah ta'ala bai halicci sama, bai halicci ƙasai ba, bai halicci ainihin taurari da komai da komai, bai halicci wuta ba, bai halicci aljanna ba, sai dan waɗannan mutane guda biyar, wanda a cikinsu akwai Imam Hassan alaihi salam a ciki. Dan su ne Allah ya halitta. Kuma shi ya sa ma sai zama kamar yadda duniyan tasu ce, to lahiran ma tasu ce. Domin ka ɗauki Imam Ali alaihi salam, manzo Allah ya danka masa rabon wuta da aljanna, cewa gobe kiyama Amirul Mu'minin shine qasimul jannati wan nari. Ranar alkiyama in aka zo a taron mahshar, za a kira manzo sallallahu alaihi wasallam, zai zo da wannan liwa'il hamdi, za a kafa masa mumbari na haske wanda zai hau wannan mumbari din zai huɗu ba a gaban dukkanin mutanen duniya, tun daga kan Adamu har zuwa mutum na ƙarshe. Manzo Allah zai yi huɗu ba, in yi huɗu ba, bayan ya gama huɗu ba zai ɗauko mukullan gidan aljanna. Amma mukullai ne na haske, ba irin wannan ba ne, kako ga na ɗaga mukulli, ba irin su ba ne, mukullai ne na haske. Manzo Allah zai ɗauko su, sai ce ina ƙanina Ali bin Abi Talib. Amirul Mu'minin zai taso ya zo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah zai danka masa wannan mukullin, ya ce ya Amirul Mu'minin, wannan mukullin aljanna ne, ka saka wanda ka ga dama. Mana duk wanda ka ga dama kawai ka je ka saka shi, duk wanda ya ga dama ya je saka shi, babu istisna'i a nan gurin. Duk wanda Amirul Mu'minin ya ga dama kawai ya je ya saka shi. Kun ga martaba ta Amirul Mu'minin a ranar lahira. Sayyida Zahra salamullahi alaiha, ita kuma ita ce shugabar duk matan aljanna gabaki ɗayansu, ko ka ce matan lahira gaba ɗaya, to Sayyida Zahra ita ce shugabarsu. In an je gobe kiyama dandazon mata, to Sayyida Zahra ita ce shugabarsu. Sannan shi kuma Imam Hassan da Imam Husaini su kuma su ne shugabannin samarin gidan aljanna. Da Allah ya zuwa me aka rage ba a ba su ba? Gaba ɗaya komi an ba su, lahirar gaba ɗaya tasu ce. Shi Amirul Muminina shi ne ma mai raba wutar da aljanna, shi ne zai ce kai tafi aljanna, kai kuma tafi wuta. Kai an ce ma unwanul mu'min gobe kiyama shine hubbu Ali. In dai kai mumini ne, gobe kiyama kawai za ka zo a goshinka a rubuta maka hubbu Ali, a gaban goshinka a rubuta maka, in dai kai masoyin Amirul Muminina alayhi salam. Saboda haka shi zai raba aljanna, shi zai raba wuta. In kuma an shiga aljanna, to ina taron mata? To shugaban ku ita ce Sayyida Zahra. Madalla da wannan shugaba. Saboda haka duk wanda yake so, duk macen da take so ta shiga aljanna, ta yi riko kamkam da Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Duk wanda bata sai Sayyida Zahra, to ita da aljanna haihata haihata, ba za ta shiga aljanna ba. Saboda ba yadda za a yi ta shiga aljannar da shugaban aljanna kuma makiyarta ce, ba zai taɓa yiwa ba. Sannan ina taron samari, amma da dattijan, tunda gobe kiyama babu dattijo.
Dattijo gobe kiyama. Kowa a ranar alkiyama zai tashi ne yana ɗan shekara 33 flat rate, da wanda ya shekara 80 a duniya, da wanda ya shekara sama da 300 irin su Salman al-Farisi wanda ya yi shekara sama da 300 a duniya, da irin su Annabi Nuhu da suka yi shekara 2500 a duniya, da irin su Khidir da yanzu yake da shekara sama da 4000 a duniya. Khidir yana da shekara sun fi 4000, har yanzu yana raye. Da irin su Annabi Isa da kowa da kowa. To kowa zai tashi ne yana ɗan shekara 33 a gobe kiyama. Ɗan shekara 33 saurayi ne ko dattijo ne? Saurayi ne. To sai aka ce Imam Hassan da Imam Hussein su ne shugabannin samarin gidan aljanna. Saboda haka su shugabannin kowa da kowa ne. Duk ɗan aljanna to su shugabanninsa ne. Kowa da kowa, in ka cire Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma shi ne yake burbushin kowa da kowa. To su ne shugabannin wannan ainihin samarin gidan aljanna. Wannan kun ga yana daga cikin baiwa da kuma daraja da Allah ta'ala ya musu. Sannan ya zo a cikin hadisi, manzo Allah yana cewa Al-Hasan wal Husaini imamani qa'a, an gani, qama au qa'ada. Da Imam Hassan da Imam Husaini su shugabanni ne, ko sun zauna kuma ko sun tashi. Me ma'anan ko sun zauna ko sun tashi? Ma'ana ko da an yadda su shugabanni ne, ko da ba a yadda su shugabanni ne ba, to dai su shugabanni ne. Shugabanni ne a nan duniya, ba yanda za a yi wanda ya zama shugaba a lahira kuma a nan duniya a ce ba shugaba ba ne ba. Zai yi? Ba zai yi ba. Duk wanda shugaba ne a duniya, duk wanda shugaba ne a lahira, duniya ma shi shugaba ne. Saboda haka manzo Allah ya ce su shugabanni ne, kama auka ada, ko da an yadda an sallama musu, kamar yadda 'yan Shi'a suka sallama musu cewa halifofin manzo Allah 12 ne, halifa na biyu shine Imam Hassan. Wannan su ne bi suka sallama zuwa ga wannan umarni na manzo Allah ko kuma wannan bayani na manzo Allah. Kuma ko da mutum ya ki, yana ganin halifofin manzo Allah guda huɗu ne, a cikin su babu lissafin Imam Hassan, to dai manzo Allah ce ko ka yadda ko baka yadda ba, su dai shugabanni ne. Rashin yadda ka zai zama kai ne ka cutu, amma su ba su cutu ba. Dan baka yi musu mubaya ba, su baka cutar da su da komai ba, kai ne ka cutu. An gani? To saboda haka su shugabanni ne kamar yadda manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ambata. Imam Hassan ya yi shekara 47 a duniya, gaba ɗaya shekarunsa 47 a duniya. Kuma wannan shekaru 47 ɗin ya yi su ne na waɗannan shekaru 47 masu albarka na Imam Hassan mafi yawancinsu ya yi su ne, ya yi tare da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya yi tare da mahaifinsa Amirul Muminina alaihi salam. Sannan ya ƙarasa sauran shekarunsa tare da ɗan uwansa Imam Hussein alaihi salam. Saboda haka gabaki ɗaya rayuwarsa rayuwa ce wacce take mai albarka. To muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya mana baiwa.
Lalle alhamdulillah, Allah ya mana baiwa ta yadda ya zama mun fahimci waɗannan iyalan gida ɗin masu albarka. A da idan aka ce Hassan da Husaini, mutane suna tunanin cewa ai kamar wasu 'yan yara ne waɗanda suka rayu, ba ma a san sun girma ba, ba a san gudunmawar da suka ba addini ba, ba a san irin rayuwar da suka yi ba, ba a san irin ilimukan da suka yada ba, ba a san komai nasu ba.